Danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon mu. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 11. Muna cikin littafin nan ne mai suna Tambarin Talaka, wallafar Maryam Alhassan ɗan iya, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Majid ne ya katse mata tunani da Sweetie a bata wajen zama. Zainab ta ce, gaskiya baby, ni bana son ta, kawai ta koma inda ta fito sai a sami wata. Majid shiru yayi kafin ya ja hannun Zainab suka yi ciki, kuma ya ce mata oho, sai ga sun fito. Indo dai tana nan a tsaye, takaici ya ishe ta. Zainab ta taɓa baki tare da faɗin, na yarda zaki dinga min aiki sosai, dai bana son ƙazanta, sannan bana son sata, dan ku yaran talaka wannan da ka an ba ku dama sai ku fara yi ma mutum sata. Duk ranar da na kama ki da wani abu nawa wanda ban baki ba, sai na kulle ki har da iyayenki. Hope kin ji abin da na faɗa. Indo da hawayen da take ɓoyewa don kar su zubo, lokaci ɗaya suka zubo tare da faɗin, naji. Zainab ta ce, good. Kiran wata ta yi a cikin masu aikinta, ta ce a kai Indo ɗakin su. Iya Majid yana zaune bai tanka ba. Indo wani irin tsannan shi ta ji tana ji. Ta tabbata baya son ta kamar yadda yake faɗa. Shi kenan dai talaka a wulaƙance ake kallon shi ko da yaushe. Mai kuɗi yana ganin kanshi kamar wani sarki. Jiba yanda take gaya min magana kamar za ta cinye ɗanya. Tabbas ko ma miye Majid ya ja min, tunda baya son auren, mai zai sa ba zai sake ni ba in samu daidai ni in aura? Wani hawayen ne ya kuma gangaro mata a daidai lokacin suka ƙarasa ɗakin da za a kai ta. Ɗakin babba ne, akwai katifa guda uku manya, sai TV da ke manne a jikin bangon da AC. Matar ta ce ma Indo, ga gadonki nan. Indo ta ce to, tare da ajiye kayanta akan katifa ɗin ɗakin. Matar ta ce, za ki fara aiki idan madan ta faɗi abin da za ki dinga yi. Indo ta ce to, sannan matar ta fita. Tana fita Indo ta saki kuka tare da faɗin ta tabbata inda Suleiman ta aura da ba zai mata haka ba, duk da ta san shi ma ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba. Ƙaran wayanta ta ji, ɗauka ta yi, ta ga mom ce. Ta ɗauka da faɗin, barka da gida mom. Mom ta yi murmushi daga gefenta ta ce, Aisha, kina lafiya ko? Ta ce, lafiya mom. Mom ta ce, ya na ji kamar kin yi kuka, ko ma dai in ce kina kuka? Ta ce, ba kuka nake yi ba mom, mura ne ya kama ni. Mom ta yi ajiyar zuciya daga gefenta ta ce, ya dai sai miki magani ko? Ta ce eh. Mom ta yi dan murmushi tare da faɗin, na kira in yi miki ya hanya ne, tunda tafiya babu sallama, ki ta haƙuri da abokiyar zamanki da shi kanshi mijin naki, sannan ki dage da addu'a, komai zai wuce. Indo ta ce, na gode mom. Mom ta ci gaba da faɗin, zan mishi magana a duba miki islamiyya a nan kafin ki fara zuwa school ɗin. Na yi magana da su akan a baki transfer, sun ce sai nan da sati 2. Indo ta ji daɗi sosai tunda za ta ci gaba da karatu, ko ba komai za ta dinga ɗibe ma kanta kewa, domin har ga Allah ba ta son zaman gidan nan, tunda ta ga irin tarban da ta samu da ƙasƙantar da ita ɗin da aka yi. Ko da yake dama ita tun da talaka ce, ai a hakan za a kalle ta. Mom ce ta katse ta da faɗin, dan Allah ko mai ya miki ki faɗa min kin ji, kar ki ɓoye min komai, ke ba ma shi ba, ko matarsa ce ta mike wani abu ki faɗa min. Indo ta ce to mom, sannan suka yi sallama. Indo ta ce, Allah sarki mom, ita ba ta da wulaƙanci irin na masu kuɗi, ko dai dan ita ba 'yar ƙasar bace oho. Kai shi ma haka daɗin Majid ɗin yana da kirki, to a ina ɗansu ya koyo irin wannan halin? Domin dai iyayen shi mutanen arziki ne, ko da yake shi ma yana da kirki don ta ga yadda yake da masu aikin shi. To ko dai ni ce da ya tsana baya min kirki? Tabbas haka ne. Haka ta tunanin har aka kawo mata abinci ta ci ta yi sallah. Zainab tunda ta ga Indo ta ji ta tsane ta, ita da kanta ta rasa dalili, sai dai tana ganin ko dan tana da kyau ne yasa ba ta son ta, dan ta lura da Indo tana da kyau na bala'i, sai dai kyan nata bai gama fitowa ba, dan ta ga kamar bata wani waye sosai ba. Idan yarinyar ta kile, tabbas babu namijin da ba zai ganta ba da zai Ta bai so ya aure ta ba. Wannan abin yake damun Zainab, don ko da Indo ta wuce ɗakin masu aiki, Zainab ta dire akan sai an kori Indo. Ya Maji da dinga rarrashinta akan ta yi haƙuri, mom ce ta bashi ita akan ta dinga musu aikin girki, kuma da ƙyar mom ta bashi ita dan ya ce yana son irin abincinta. Wata sabuwa jin ya ce mom ta ba da Indo ya sa ta ƙara tsanan Indo ɗin, tare da burin safiya ta yi ta fara hora ta ta yanda ba za ta sami lokacin kanta ba, balle har ta ɗaukan mata hankalin miji kamar yadda take tsoro. Washe gari tun wajen ƙarfe 8 in Majid ya fita ofis, Zainab ta sa aka kira mata Indo. Bayan Indo ta zo ta gaida Zainab, bata amsa ba sai faɗin da ta yi, "Miye sunanki?" Indo ta ce Aisha. Taɓa baki ta yi sannan ta kalli Indo ɗin ta ce, "Daga yau ke zaki dinga wanke-wanke, kina mopping ɗin ko ina, sannan ban yarda a dinga shigo min falo da sunan mopping ba in mijina yana nan ba. Da sassafe zaki dinga yi kafin ya fito, dan ni ba zan iya cin abincin ki ba dan baki kai wannan matsayin ba. Ina fatan kin fahimta." Indo ta ce eh. Tun daga wannan ranar Indo ta fara aiki ga gidan ƙato, haka take gogewa ko ina. In Zainab ta so yin rashin mutunci ta ce bai gogu ba, haka za ta sa ta ƙara gogewa. Ganin kaman aikin baya damin Indo ya sa Zainab ta ce ita za ta dinga yi ma masu aikin gidan abinci. Indo ta ce to. Haka kullum in ta tashi da asuba za ta fara aiki, ba ta samun hutu sai dare, domin daga ta tashi za ta ɗaura ma masu aikin gidan abinci, ta yi shara da goge-goge. In ta gama ta yi wanke-wanke, sannan abincin rana. In ta gama na rana sai na dare. Duk da abin yana damun Indo, ba ta taɓa gaya ma mom ba, duk kuwa da yawan tambayanta da take yi. Indo tana samu ta ci ta ƙoshi kuma tana ƙara girma da kyau. Zainab har mamaki take yi ganin kamar Indo ba ta damuwa da aikin da take yi, sai dai yanzu ta ɗan fara raga ma Indo ɗin domin ganin kamar A Majid ɗin ya tsani Indo ɗin. Mom ta kira A Majid akan maganar makarantar Indo, ta ce ana Abuja akwai Islamiyya, so za ta dinga zuwa tun safe sai ƙarfe 6. Ya ce okay, zai sa a kai ta. Ko da yamma Zainab magana ta ce ita san bata yarda ba, sai dai Indo ta zaɓa aiki ko karatu. Babu yanda bai yi da Zainab ba, amma ta ki yarda. Ganin haka shi ma ya share maganan dan baya son gimbiyar tashi ta yi wani tunani a kai. Yau wajen watan Indo ɗaya a Abuja da sati 2, har yanzu ba ta zuwa school, abin na damunta, duk ta rame saboda tunani. Yau Zainab za ta bar ƙasar domin za ta raka mom ɗinta Canada. Tunanin yadda za ta bar Indo a gidan take ita ta rasa dalilin da yasa ba ta son Indo ta zauna waje ɗaya da mijinta. Kiran A Majid ta yi a waya akan za ta kai Indo school ɗin, ya ji daɗin haka sosai. Nan ya faɗa mata inda school ɗin yake, tare da ce mata in ta je ta faɗa musu ita ce aka transfer daga Jalingo. Hakan ko aka yi. Bayan direba ya kai su, ba su ɓata lokaci ba aka gama komai, Indo a can aka barta. Abun daɗi ma babu wani nisa daga school ɗin da gidan, amma akwai ɗan tafiya kaɗan. Ita Zainab tana ganin Indo za ta wuni ba ta gida, in ta dawo kuma sai bacci. Da wannan tunanin ya sa ta kai Indo school ɗin. Ita ko Indo farin ciki take yi sosai. Zainab an yi tafiya an bar ƙasan kuma akalla za ta yi sati 2 ko 3. Indo ta dage da karatu sosai, ga girki da take koya shi ma, Islamiyya ma suna karatu sosai. Daga ta dawo gidan in ta yi wanke-wanke ta ci abinci sai bacci, da safe kuma ta yi shara da mopping ta wuce school. Yanzu ba ta girki sai wanke-wanke da shara. Yau Indo ta fito tana shara, wanda falon ma babu wani datti, amma kullum sai an share an goge. Majid ne ya fito, daga gani abu yake son dubawa. Kallo ɗaya ma Indo ya kau da kai. Ita kan bata daina sharan ba dan tana sauri ta yi ta gama kar ta yi latti. Sai duba-duba da yake yi a ƙasa ya hango wata takarda, da sauri ya nufi wajen. Ɗauka ya buɗe cikin fushi ya ƙarasa inda Indo take, da ƙarfi ya ja ta tare da wanka mata mari mai ɗan karen zafi har sai da ta ga star. Ya ce, "Ke wace irin mahaukaciya ce? Kin san takardar miye wannan da zaki share? Yanzu inda ban fito ba da kin share kina aiki kamar mahaukaciya, ba kya duba abu." Cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, a ƙasan na gani ban." Enough! Ya katse ta tare da faɗin, "Fitar min daga nan, idiot." Zama yi a falon yana huci, kai wai mai yasa mom ta aura mishi wannan abun ne? Gaskiya ya kamata in ɗau mataki a kai. Tashi ya nufi ɗakin masu aiki, amma babu kowa a ciki. Ɗan tsaki ya ja tare da komawa falon shi yana tunanin ina ta je. In ko da ta fita daga falon school ta wuce, don dama ta gama komai, falon ne kawai ya rage. Tana kuka har ta nufi school, babu kowa sai ita ɗaya, dan Ƙarfe 8 suke zuwa, yanzu kuma ƙarfe 7. Tana nan zaune har aka fara zuwa. Tun daga wannan lokaci Indo bata ƙara bari sun haɗu da A Majid ba, duk kuwa da shi yana son ganinta domin ya gaji da zaman da take yi a matsayin matar shi. Satin Zainab 2 ta dawo Najeriya, A Majid yana falo sai ga ta shigo cikin fushi, ko kallon shi bata yi ba ta nufi ɗakin Indo ta janyo ta har suka ƙaraso falo. Ta jefar da Indo ta kalli A Majid ta ce, "Da gaske wannan jakar matarka ce?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai Zainab ta kamo Indo inda ta jefo ta gaban A Majid tana tambayan shi, shin da gaske wannan matarka ce? Shin Zainab ta san gaskiya ne ko kuma gaya mata aka yi? Shin A Majid zai ce mata eh da gaske matar tashi ce kamar yadda ta tambaya, ko kuma me zai bata amsa? Duka biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda wannan badakalar za ta kaya. Sai dai kada ku mance ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin daga zarar ban ɗaura abu ku gani a lokaci ba da jimawa ba. Na gode.
Danna subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa.